Hanjina na samu matsala. To babana bai da hali. Ana son da Allah a taimake ni kar in rasa rayuwata.
Tun yaushe kuke wannan asibiti?
Mun yi sati 2 na asibiti. An rubuta maganinnuka. Ga babana bai da hali. Ga abinci shi ma duk ba mu da shi. Muna son dan Allah a taimaka a taimake mu.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan yarinya dai a yanzu haka kimanin shekarunta 15 a duniya, wanda Allah ya jarabce ta da rashin lafiya wanda hanjinta sun ka lalace. Wanda an kawo ta asibiti Yariman Bakura da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Wanda an yi mata aiki inda an ka hidda mata inda take bayan gari, ko in ce kashi ko kuma bahaya a gehen cikinta. Wanda tun bayan yi mata aikin an nemi a sayo magunguna da kuma kuɗin da za a yi mata aiki wanda domin maida wannan bahayan na inda take bahaya daidai inda yake da kuma abin da ya shahi kuɗin aikin. Amma tun ranar 8 ga watan 9 da muke ciki a wannan shekara ake so a sai waɗannan magungunuka da kuma biyan waɗannan kuɗi a wannan asibiti, amma saboda babu hali har yanzu ba a samu an ka sai waɗannan magungunuka ba, ballantana a yi maganar biyan kuɗin aiki da za a mata nan gaba kaɗan da zarar ta ɗan samu sauƙi. Wanda alhamdulillahi ganin halin da take ciki ne ya sa wasu daga cikin jami'an asibitin sun ka kira mu domin mu yi wannan bidiyo mu nuna wa al'umma kada wannan yarinya ta rasa rayuwarta. Wanda yanzu haka wannan yarinya tana cikin tashin hankali, wanda abincin da ma za su ci a wannan asibiti ba su da shi, ballantana a yi maganar ƙila sayen waɗannan magungunuka, wanda kuma dole sai da shan wannan magani wannan yarinya za ta iya rayuwa. Mun sani cewa kuma abun mamaki shi ne dududu kuɗin da wannan yarinya take buƙata domin ta rayu ba su taka kara ya karya ba. Domin duka duka kuɗin da za a mata aiki bai wuce 50,000 da wani abu ba. Haka zalika kuɗin magungunuka su ne da ɗan yawa, wanda akwai inda za a biya kusan maganin zai kai kusan 80,000. Wanda amma saboda rashin hali yanzu haka wannan yarinya zaune kawai take a wannan asibiti saboda babu halin da za a sayi wannan magani. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi in mun yi bidiyon su mun nuna muku kukan taimake su. To wannan yarinya tana ɗaya daga cikin waɗannan mutane waɗanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan yarinya, kai tsaye yana zuwa wannan asibiti da ke nan Yariman Bakura Specialist a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, a sashen female surgical ward. A nan wannan yarinya take domin ya ganta ya taimake ta. Wanda mutum na shigowa wannan asibitin kusan da ita ko in ce wannan sashe da ita zai ci karo, zai iya zuwa ya ganta ya taimake ta da kalar taimakon da yake da hali. Waya Allah ta hanyar ƙila kuɗin sayan magani ko biyan kuɗin aikin ko kuma ƙila ɗan wani abu da za su ci. Haka zalika ga wanda ke neman ƙarin bayani akan wannan yarinya, kai tsaye zai iya kiran lambar wayar mu kamar haka: a 08069807496, ko kuma mu ce a 08069807496. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah, waya Allah ƙila bai son a faɗi sunansa, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya ta wannan banki na mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin FCMB mai lambobi kamar haka: 200394870. Za mu maimaita: 2003948070. Bankin FCMB ne, Mai Biredi Charity Foundation. Za mu ƙara maimaita lambar bankin: 200394870. Bankin FCMB ne, Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimakawa domin ganin an ceto wannan yarinya. Ga cikakken zantawar da mun kai da ita akan wannan gadon asibiti. Allah shi ba mu ikon taimaka mata.
Hanjina na samu matsala. To babana bai da hali. Ana son da Allah a taimake ni kar in rasa rayuwata.
Tun yaushe kuke wannan asibiti?
Mun yi sati 2 na asibiti. An rubuta maganinnuka.
Ga babana bai da hali, ga abinci shi ma duk ba mu da shi. Muna son don Allah a taimaka a taimake mu.
Wani kira zaki ga wanda ya ga wannan bidiyo ya taimake ku?
Muna kira da gwamnati don Allah ta taimaka ta taimake mu.
Ba gwamnati.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.